Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والاستيفاء
Lil asibi, neman kisasi na asibi ne. Wato idan mutum aka kashe mutum, sai zama yana da masu farilla, masu asibci. To masu farilla ba su da magana, asibai ne suke da ikon sun ce suna neman haƙƙin ɗan uwansu. Shi mai farilla ba shi da magana.
كالولاء.
Kamar sha'anin walici, kaga idan mutum yanzu ya mutu ya bar bawansa, ai duk mai gadon farilla ba zai gaji wannan walicin ba, sai mai gadon asibiti shi zai gaji walici.
إلا الجد.
To sai dai kaka, wal ihwata fasiyani.
فسياني.
Kaga yanzu da kaka da yan uwa ba suna raba daidai ba tsakaninsu a wajen gado? To yanzu ai su yan uwa suna cin farilla. Shi kaka ba cin farilla ba, suna ci da asibiti kai ko? Amma shi kaka ai baya ci. To amma da kaka da yan, to a nan su daidai suke. Yawa, saboda haka idan aka ce ga kaka ga yan uwa guda biyu, to idan ana magana su a nan, shi silisi, su sulsani. Kamar ɗaya ke da ciki, kamar ɗaya ne a cikin su, tare da cewa shi ba mai cin asibi ba ne.
ويحلف الثلث.
To kaji fa, in yan uwan su biyu ne, in za a rantse rantsuwa akan tabbatar da za a yi kisasi, to shi ya rantse rantsuwa sulisi, su kuma su rantse sulsani su biyun, idan wasu uku ne. Kai wani ma suka ce ba ma haka ba, ko da yan uwan sun kai su nawa ne, shi kaka ya rantse sulisi, su kuma yan uwan su rantse sulsani, ko da su sun kai su 100 yan uwan, shi sulisi zai rantse, su ma su rantse sulsani.
وهل إلا في الأمد فكأهن.
To wai yanzu wannan farin ta kure muke magana. To idan ma kisan na kuskure ne, sai ya zama kamar shi kaka kamar ƙarin ɗan uwa ne. In su 10 ne, sai a ce sun zama 11 kenan, sai a zama rantsuwa gida 11. Ka gane ko?
تاويلان.
Ba ce wai shi sulusi su sulusani ba, sai a ce su 10 yanzu sun zama 11. Haka za a yi ala tawila lil mudawwanati.
وانتظر غائب.
Lan tab'u gaibatuhu, an saurarawa ga'ibi wanda baya nan, amma tafiyar tasa bata nisa ba, ana jin labarin a inda yake, ana jin labarinsa. Mutum ne aka kashe musu dan uwa, masu bin jinin duk su tara suna nan, sai na goma ne baya nan. Amma shi na goman, kai ko su 100 ne ma, a ci misali a ce su 100 ne, sai 99 suna nan, ɗaya ne baya nan. To shi wancan ɗayan da baya nan, tunda ana jin labarinsa, ba za a yanke in su duk wannan 99 suka ce a kashe wannan mutumin, to ba za a kashe shi ba sai an saurara wancan ya zo tukuna, don wata ya zo shi ni na yafa nawa. To in ya ce yafa nasa ko ba dama kashe shi ya zo mutumin, to shi za sai a saurara masa in dai ana jin labarinsa.
ومغمى.
Haka na wanda yake yana farfadiya, shi ba yanzu aka ce duk yan uwan sun ce aka ce, amma ga dan uwansu ɗaya yana cikin farfadiya, a saurara ya dawo cikin hayyacinsa, a tambaye shi me ra'ayinka.
ومبرسم.
Ko wani ke da ɗan taɓin hauka, shi kuma wannan shi ma yana ciki, sai a saurara ya samu ya dawo cikin hayyacinsa, a tambaye me ra'ayinsa.
ومطبق.
Ko kula.
لا مطبق.
Wanda yake tuburan, shi haukan nasa tuburan ne. To shi wannan dama wannan ba taɓa sanin ma ya yi hankali ba, wannan ba za a ce a saurara masa ba, dan ba da zai warke. A wannan kawai shi sai duk abin da waɗannan masu hankali suka yanke hukunci, kawai ba za a saurare shi ba.
وصغيرا لم يتوقف الثبوت عليه.
To ai wa waliyu sagirin ake ji shi ba waliyu sagirin ba, wanda yaron lan ya tawaqqabu subutu alaihi. Ka san yaro akwai wanda sha'anin kisa yake tabbata da maganarsa, akwai yaron da maganar kisa ba ta tabbata da maganarsa. Idan mutum misali yanzu a masu neman jini akwai baligaggu guda biyu, akwai yaro guda ɗaya, to su baligaggu guda biyu su ne da magana, yaron bai da magana. Idan ko baya ba waɗannan baligai guda biyu, sai yaron ƙarami, to yaron ne da magana. To inda yaron bai da magana, kaga akwai baligai guda biyu kenan ko? To idan akwai baligai guda biyu, to wannan waliyin yaron nan ƙarami ba shi da magana, tunda ko yaron ma bai da magana, balantana waliyinsa. Ai an gane ko? To shi sa aka ce to lawo shi adabi ne akan da aka ce lawo da bakin haka na wali sai la wali sa girin ma banda wali shi ma bai da magana, tunda akwai manya wanda za su yi magana.
وللنساء
In warisna, haka na kuma yau idan mata su suka yi gado yau, suka gaji kisasi, to su ma wato malam kisasi ya tabbata a wajen mata in sun yi gado, su ne da gado, ba namiji a cikin a wanda ke daidai da su. To su ne da magana akan neman kisasi, su ce suna so a kashe musu wanda da ya kashe musu dan uwa, magana ta su ce su matan.
ولم يساويهن آسب.
Amma fa akwai asibi bai daidai da su ba. Abin da ake nufi shine kamar mutum ne aka kashe shi, ga 'yansa na tsotso mata, kuma ga jikokinsa maza. Ai kaga asibai ne ko?
Jikoki maza, amma sun yi daidai da darajar 'ya'yan. To shi za ka ce walan yusayi hunna asibai ba su yi darajar su ba. Inda darajar su ɗaya, to mata ba su da magana. Inda akwai 'ya'yan tsatso, ga 'ya'ya maza ga mata, to mata ba su da magana. A matan nan ne, amma kuma ga 'ya'yansu, wato 'ya'yan wannan uwansu da ya rasu, to wannan su da su da matan da yaki da suna sai suna da magana. Su matan, su ma waɗannan jikoki suna da magana. Idan waɗannan suka ce a kashe 'ya'yan nan mata suka ce a kashe, to wancan jikoki ba su da magana. Idan wannan jikokin suka ce a kashe 'ya'yan tsatson nan, mata ba su da magana. Amma rangwame kuwa gashi nan za ka ji ma.
Wa likullin alqatlu.
Kowanne daga ɓaryen jihar matan sa ce a kashe. In sun ce a kashe, to ya ce ku jikoki ba ku da magana. In jikoki da suka ce a kashe, sai ce ku 'ya'ya ba ku da magana.
Wala afwa illa bi ijtima'ihim.
Amma an rangwame ne, ba za a yadda ba sai sun haɗu ga baki ɗaya. Idan yanzu 'ya'ya mata suka ce mun yi rangwame, to ba za a ce ya ce sai jikoki sun yadda. In jikoki suka ce sun yi rangwame, sai a ce sai 'ya'ya mata sun yadda. Amma wajen kisa, idan mata suka ce a kashe, ba za a saurari 'ya'yan ba. In wannan jikoki, in jikoki ne suka ce a kashe, ba za a saurari 'ya'yan tsatson matan ba. In dai in sun ce a kashe kawai, ba za a saurari. In dai ɗaya faɗa shi kenan, ba sai a saurari ɗayan ba. Amma rangwame sai sun haɗu.
Ka an huzna al-mirasa.
Haka na ma idan mata suka cinye gado kuma, amma wasa bata bi kasa mutum.
Wa sabata bi qasamatin.
Ka gane ko? Mutum ne ya mutu, kana ji ko? Sai ya bar yarsa ta tsatso, ya bar yar uwarsa ta gigiya ko da ya biya, sannan ya ba ammi. Kaga kuma ga an ce kuma kisan nan sai an yi kasama. Ai mata ba sa rantsewa a tabbatar da a kasama da su ko? Sai aka ce yanzu in an raba gadonsa kuwa, ita ya tsatso ta kwashi nisibi, ita kuma shagigiyar ta kwashe ragowar. Wal asaba wal ahwatu ma al asabati Kala asabati lahunna ko?
Kalas. Yarisna.
Yanzu ma fa la hunna. To in sun cinye dukiya, amma a wajen rantsuwa sai ammomi mata ba su, sai ammomin nan ne za su rantse. Ayan gane ko? To shine tunda sai an ce akwai kasama, to shi ma sai an hada da wannan ƴaƴan nan da ƴan nan da ƴan wannan da ammomin za a hada a kisan nan. Su ma sai an hada da waɗannan sannan za a kisa su. Ba za a ce matan su kaɗai su yi magana, tunda su ba ai ba rantsuwa kansu. To sai ammomin sun rantse, sannan su kuma yan hada da su su yadda a je a kisan.
Wal warisu.
To shi yau magaji Kamar abin da ya gada ne.
Kamuwarisi.
Yanzu idan mutum yanzu, ka san a yanzu muke faɗa a yanda ake gadon kisasi. Akwai wanda za a ce shi ba zai iya tsayawa shi kadai yanke hukunci, sai ya haɗu da wani ko? To idan yanzu shi wanda yake neman sai ya haɗu da wani ɗin nan sai ya mutu, to magajinsa shi ma ba zai yanke hukunci ba sai ya haɗu da wancan da wanda babansa zai gaji da shi, zai haɗu da shi su haɗu su gada, su haɗu su yi hukuncin nan. Shi ma haka ne. Inda aka ce shi kuma zai yanke hukunci ba sai ya haɗa da wani ba, to idan magajinsa yana nan, shi ma ba sai ya haɗu da wani sai ya yanke hukunci, kamar yadda yake da suna, kamar yadda shi wanda ya gada yake ko? Ai mun faɗa ko yanzu nan ko akwai wanda sai ya haɗu da wani, akwai wanda ba sai ya haɗu da wani ba. To shi haka magajin ma yake. A riƙe mu wannan, akwai wata magana gaba.
Wale sagiri in ufiya nasibuhu
Min diyati. To shi yanzu an ce idan aka ce ga yaro ƙarami ga manya babba, manya su biyu, an ce idan manyan nan su biyu suka yanke hukunci, ba roma da yaron ko? To shi sai a bashi diya. Abin suka yi ce in suka ce sun yi rangwame, to sai a ce shi diya za a bashi.
Wali wali.
Ayan gane ko? Tunda an ce shi ba za su saurare shi ba, kuma sun ce sun yi su sun yafe, to sai a ce to shi sai an biya shi diya nasa rabon.
Wali walihi an-nadhru fil qatli.
Awi diyati kamilatan. Yau kuma idan yau yaro ne yake bin jini, to sai waliyin sai duba ya gani, shin yaron nan ai ma ai kisasi ya fi ko a kara masa diya cikakkiya ya fi? Wanda ya ga maslaha shikenan, sai shi za a yi masa. In kisasin ne fa ai in ya ga an ba masa kuɗi, sai shi ai kisasi. In kuma ya ga ba abin da za a ci da shi, sai shi a karɓi kuɗi.
Ka qadi yadihi.
Kamar yanke hannun yaron, kana ji ko? Wani yanke masa hannu, shi yaron nan ƙarami, to sai wani sai duba ya gani, ya karɓi kuɗi ya je masa, ko a'a ya je ya kisasi shi ma wanda yanke masa hannu a yanke masa hannu. Wanda duk ya gami shi zai yi shi abin da waliyin zai yi kenan.
Illa li usrin.
Sai dai idan da aka ce ba an ce diya kamila ba, to sai aka ce to ai shi wannan da ake cewa biya diyan nan ba fa zai biya diyan nan kamila cikakkiya ba. Aka ce ai talaka ne, to ya za a yi?
Fa yajuzu bi aqalla.
biya To ya halatta a karɓi ƙasa da diyar. A ce an a ce ai wa yaron tanadi, in ya girma ya samu dan abin da zai juya, to sai a karɓa ƙasa da diyar ma, ya halatta.
Bihi la fi qatlihi.
To sabanin ko shi wannan yaron yanzu sai wani ne ya zo kashe shi, ga waliyin sai yana nan. To tunda waliyin sai yana nan aka kashe shi, yana da magana?
Fali asibi.
A aka ce bai da magana, asibi ne kuma yanzu da magana. Sai a ce asibin yaron shine da magana yanzu, yana so wanda ya kashe yaron a kashe shi ko a karɓi diya, ba waliyi ba. Ai da yanzu ba waliyi muke magana, yake magana yake da haƙƙi akan yaron ko? To in kashe yaron aka yi, to waliyi bai da magana.
Wala habbu.
Sai ka sai dan wansa asibi.
Wala habbu.
Mafi soyuwa wajen malamai.
Azul mali fi abdihi.
A ce idan yaron nan aka kashe masa bawa, to tunda waliyinsa a ce karɓa masa kuɗi ya fi ce a je a kashe bawan, saboda sai ya masa tanadi, a ce a buɗe masa akawun a zuwa masa kuɗinsa, ya fi a ce a je a kashe wanda ya kashe shi.
Wa yaqtasu man ya'rifu.
To fa idan za a kisasi fa, ba kowane karafuti ne zai je yi ba, a'a, wanda ya san yadda ake kisashi shi za a ɗauko shi, ko baya nan a je a hayo shi, a zo a ce zo kai za ka zo kai mana kisasi ga abin da ya faru. To ba to ya za a yi, wa zai biya?
Ya ajuruhu almustahiqu.
Mai neman haƙƙi shi zai ba da kuɗin haya a je a ɗauko shi, ba alƙali ne zai biya ba, ba wanda ya laifi ne zai biya ba. Kai da kake neman jini kai za ka biya kuɗin a je a ɗauko shi da kuɗin motarsa da ladansa.
Walil hakimi raddul qatl faqat lil wali.
Yana ga alhakim ya yi raddin kisa faƙad, abinda ta ce faƙad nan ban da rauni. Kana ji ko? Mutum ne ya kashe wani, ba kashe za a yi ba? To wanda wannan kisan ba yanzu muke ce a ɗauko wani mutum za a yi kisasi, a ce a je a samu wani wanda ya san da ake kisasi ba, amma ban da kisa ko ya samu alƙali ce kai da aka ce maka dan uwa je ka kashe shi. Ai kisa kowa zai iya yin sa wannan, amma yadda ake kisasi wannan sai wanda ya iya. Amma kisa kuwa ya samu alƙali shi zai ce liqatal kisa faqat, mana ban da rauni. In rauni ne ai mun ce sai an ɗauko wanda ya iya za a je a yi, amma kisa da sai alƙali ya ce to gashi nan na baka je kashe shi. To ya ba kai kuma da aka baka?
Wa naha anil abas.
Ya ce to kada je wasan dan biri dan tsalle da shi, a ɗora masa igiya, zaka je kashi kana zagaya da shi, kace kana yawo da shi saboda za ka kashe shi, kai masa wannan. Nace kai masa wasan dan biri dan tsalle da shi, ana yawo da shi a ɗora masa igiya.
Wa uhira li bardin.
To ba wannan ba kenan. Idan mutum ne maka rauni za ka rama rauni, ba wanda za ka kashe ba. In wanda za ka kashe ba ruwanmu, ko ba sanyin da ake sai a je a kashe shi. A'a, mutum ne maka rauni za a rama raunin, to ana muku mukun sanyi sai a ce a saurara sanyin ya ja baya.
Aw harrin.
Ko ana muku mukun zafi shi ma a ce a saurara zafin ya ja baya. Amma fa wanda za a yi kisasi ne na rauni ba na kisa ba. In na kisa ne ko ana sanyi ko ana zafi sai a ce a je a kashe shi.
Kalibur'in.
To haka kamar yadda ake cewa idan mutum ya maka abu a ce sai ya warke, aka ce sannan a kisa, sannan a je a kisasin, saboda kar a je a yi kisasin kuma kai baka warke baka mutu. Kaga yanzu ya tashi daga rauni ya kuma mutuwa kenan kuma. Shi za ka ce sai a bari sai an warke.
Kadiyatihi hada'an.
Kamar diyar rauni ma da aka yi maka da kure da ya biya diya in ba ta da kuɗi.
Walau ka ja'ifatin.
Ko wacce shari'a ta ware mata abin da za a biya ne, aka ce idan mutum ya maka rauni ko da kamar su ja'iha ne wanda za a shari'a ta ce ga abin da za a biya, to ba a so idan mutum ya ba za a ce a biya diyan nan ba sai ka warke, dan kada ya zama an maka ja'ihar ba ga bata warke ba kuma ka mutu. Tunda yanzu ja'iha kai maka baka warke ba ka mutu, ai ta koma kuma rai. Yanzu kuɗin rai za a biya.
Wal hamilu.
Haka na ana jirkintawa mai ciki sai ta haife, kana ji ko? Kisasi ya kama za a kashe ta, to kuma tana da ciki, a bari ta haife tukuna. Aina amma sai dai aina za ba je ta.
Wa in bi jurhin
Muhim kai ko ba wai kashe ta za a yi ba, ko da rauni ne ake zaton za ta iya mutuwa ya kama za a yi mata, to ba za a sai a bari sai ta haihu tukuna sannan a yi mata wannan.
La bidawaha.
Amma ba duk tace tana da ciki kawai za mu yadda ba, a'a, sai mun ga cikin. A to za mu ƙyale ta in mun ce yanzu an ce a saurara ta haihu, a ina za ya za mu mata? Gashi nan gaba.
Wa huwa bi sab.
Ka ji fa, daure ta za mu a gidan yaro, za mu kai ta a can ta haihu a can. Ba wai a gida za a bar ta ba ce tana yawo, a'a, ko daure ta za mu ta je ta haihu a can kurkuku.
Kala Kala haddi.
Kamar yadda mace ce ta yi abin da ya mata haddi na zina ko da sata ake tsoron za ta mutu, tana da ciki, shi ba sai a bari sai ta haihu tukunna sannan a yi mata haddin, amma a kurkuku za a daure ta.
Wal murli'u li wujudi murli'in.
Haka na idan mai shayarwa ce ta yi abin da za a kashe ta, to ba za a kashe ta ba sai an samu wanda zai sha da yaron.
Wal muwalatu fil adrak.
Haka na da abu jerin ta guda biyu a cikin sa, a cikin gefa, idan mutum ya sani yanke maka hannu biyu ko kawuwa guda biyu, duk abin da suke guda biyu a jikinka za a yanke masa, ana zaton zai yi mutuwa, to shi ma a jirgin ta ɗayan ba za a yi gaba ɗaya ba, dan ka ce zai dan kai mutu, sai an yi ɗaya sai a ɗan saurara sannan ɗayan a yi daga baya.
Ka daini lillahi lam yuqdar alaihima.
Kai kamar haji ma na Allah ne wanda ba za a sami iko adadin a yi masa gabaki ɗaya ba, ya sha giya kuma gashi yayi zina kuma bikiri ne za a yi masa bulala ba na kisa ba. To kaga wannan bulala 100 ne, wannan bulala 80. To ake gani idan an yi zai iya mutuwa, to shikenan, to sai a rarraba su. In sai wannan ai sai mun kwana biyu a ɗayan, to da ne za a fara?
Wa budiya bi ashadda lam yuhab alayhi.
To idan akwai wanda ya fi tsanani amma ba a san zai mutu, kamar misali yanzu kamar wanda ya yi za a masa bulala 100 ɗin ai ya fi 80 ko? To sai a fara bulala 100 tukuna, an nan kwana biyu sannan a yi masa, ai an yi 100 sai a yi kuma bayan kwana a yi masa na 80 ɗin.
La bi duhulil harami.
A ba dan ya shiga haram hurum ba, Ko ya shiga ɗakin Allah, aka zo aka ce ai yayi abin kisa amma ya gudu ya tafi ya aikin haji, ko ya harrama, in ya ce ai ban gama aikin haji ba, a ce ka gama a lahira. Sai mu kai ina ruwan kashe shi za mu yi, ba za mu bari sai ya gama aikin hajin ba.
وسقط إن عفا رجل.
Haka na yau idan mutum su neman jini suna yi, ko sun kai su 1000, sai mutum ɗaya daga ciki ya ce na yafe nawa, to ko su 1000 ne ba za a kashe mutumin ba, dan ba za a iya raba ran 1000 a ware raguwa rabo ɗaya ba, a bar raguwa a kashe raguwa a bar raguwa ɗaya, ba zai yi ba. To da haka ba dama ba kisa.
كالباقي.
In dai shi ne wanda ya rangwama kamar rago yake a daraja, to ba dama a kashe mutumin.
والبنت أولى من الأخت في عفو.
To yanzu misali, yanzu mutum ne aka yi shi, aka ce masu neman jinin nan da ya ce da yar uwa a babin gado, yanzu da ya da yar uwan da ai gado ɗaya za su yi, wannan rabi wannan rabi ko? To a nan wajen gadon a can sha za su yi ba ɗaya ba ne. Binta ya ce ba da magana ba yar uwa ba, shi ce wal binta aula ita ce ta fi yar uwa In ta ce ta yi rangwame ko ƴan nan ba ta yadda ba.
من الأخت في عفو. Walidihi.
Walidi in ta ce kuma a kashe mutumin nan, ko ƴan nan ba ta yadda ba, sai a kashe shi, ba sai an saurare ta ba, ba za a saurare ta ba.
وإن عفت بنت من بنات.
To yau kuma kana ji ko, mutum ne masu neman jini duk mata ne, sai ɗaya daga ciki ta ce ta yi rangwame, to ya za a yi?
نظر الحاكم.
Aka ce to alhakin ya duba ya gani, a shin abin nan yayi daidai ko bai bai? Aka ce ah, to me yasa shi alƙali shigo nan? Aka ce ai saboda duk mutumin da ya tafi bai ƴaƴansa mata ba za su iya cinye dukiya ba sai an hada da baitul mali. Shi kuma alƙali ai shi ne wakilin baitul mali, shi sa shi ne yake da magana a nan wurin. Yanzu dalilin da ya shigo kenan ya magana, sai ya duba ya gani abin da masala a cikin rangwamen ko babu.
وفي رجال ونساء لم يسقط إلا بهبة.
A cikin inda aka samu bin jini maza da mata, to ba zai sai da ba sai sun haɗu. Aka ce ah, to ai can mun ce idan haɗu maza da mata an ce mata masu da magana. A sai aka ce a ai mazan a ƙasa suke da su. Aka ce ai mun faɗi wannan magana kuma irin ta. Aka ce eh, akwai abin da za mu sake da ai mun ce idan mutum ya mutu yana da yaya mata akwai jikoki maza, ba shi ba mun yi wannan magana ba? To ai ita ce aka kuma daɗe ta nan. Aka ce a saboda haɗa kuma da za mu yi a gaba nan shi za muka kuma daɗe ita, gashi nan.
أو ببعلهما.
To kaji ba shi ne kawai dalilin sa aka sake da magana, ko ba'alin su ƴaƴan da ba'alin su ƴaƴan jikokin, in suka ce ba'ali suka ce sun yi rangwame na ƴaƴan, ba'ali da jikoki suka ce sun yi rangwame, shikenan ya halu ya yi, sai an samu ba'alin wannan da ba'alin wannan.
ومهما أسقط البعل.
To koyaushe a cikin duk inda muke magana, duk inda aka ce ba'ali ya sanar da haƙƙinsa ya ce baya so.
فلمن بقي نصيبه
Mina diyati, to wanda ya fa sauran sai dai a bashi rabon sa a diya, ba dama a ce wai ce a kashe nasa rabon, sai da ce sai dai a baka diya. Kuma yanzu magana zancen kisasi ya faɗi.
كإرثه.
Ina misali, kan mutum ne ya gaji jinin, mutum ne da yaya guda biyu, kana ji ko? Sai ɗaya daga cikin yayan sai ya kashe ubansu. To yanzu ba jinin ba nasu ba ne, sai shi wannan ɗayan da ya kisa sai ya mutu. To ai shi wannan ɗayan shi ya gaji abin da wannan zai gada na jinin. To ai shi ke tunda ya gada, ai yanzu ya koma hannunsa shi kaɗai, ba kisa. Sakata katal kenan. Shi wanda ya kisan ne, wanda ɗayan wanda ba ya kisan ba ne shine ya mutu, ba wanda ya kisan ba. Ai yanzu ya gaji abin da yake na wancan kenan ko? Da ba wanda za a kashe ba da ya kisan. To sai shi kuma wancan dan wancan sai ya mutu kuma bayan ba uban ya mutu. To sai aka ce to yanzu ba kisa, tunda shi yanzu ai ya gaji abin da dan uwansa ya gada, to ba da ma kashe shi kuma yanzu. Kai ko ma
ولو إسقا من نفسه.
Kai ko ba ma duk gaba ɗaya, ai zai duk ya gaji abin da dan uwansa ya gada ko? Aka ce kai ko wani abu ya gada, kamar yan wasu biyar ne, yan wasu biyar ne, sai ɗaya kashe ubansu, ba su huɗu suna neman jini ba? A cikin hudun sai ɗaya ko mutuwa. To abin shi wannan da ya kisan ya gaji ba'alin abin da wannan ya gada, to ba dama kashe shi, dole sai da biya diya kuma.
Wa irsuhu.
To shi gadansa shi wato kisasi Kamar da dukiya ne.
Kalmali.
Yanzu idan mutum, ai jiya mun gaya maka, mun ce idan mutum yana neman jini wanda ba zai iya yanke hukuncin kan sai hada da wani magajinsa, shi ma tsaya matsayinsa, haka muka ce ko? Ai mun faɗa na a riƙe wannan karatun. To wannan abin da ke ne a nan wurin, idan yanzu mutum yau kuma shi yau mai neman jinin ne ya mutu, ai wancan mutum ne ya mutu, ga masu neman jini maza da mata, ba shi ne ake cewa sai an duba an ga akwai wanda za su yi haɗuwa ko ba su haɗuwa? To wannan ko mutum ne shi kaɗai ke bin jinin mutum, yake bin jinin wani, sai ya mutu, amma ba mata da maza. To da mata da maza duk suna da magana, ba kamar wancan. Ai wancan su mata da maza ne suke neman jinin, aka ce mata ba su da magana sai maza. Yau ko matan ne da maza suka gaji a wajen babansu ne neman jini, to da mata da maza duk suna da magana. Kamar yadda dukiyarsa din ya bari, ba sai an ba maza an ba matan ba, ina ce kalmani ne, kamar yadda ake gadon dukiya, to haka za su gada su ma.
Wajaza suluhu fi amnin bi aqalla.
Ya halatta kuma idan mutum ya kashe maka dan uwa da gangan, ai sulhi a ba da ƙasa da diya abin da ake daman dinari 1000 ne, aka yi sulhi za a ba da dinari 800, ya halatta.
Aw aksara.
Ko ai sulhi za a ba da dinari 1200, ai ƙari akan abin da ake nawa, ai tunda ai sai kowa yadda ake yin sulhi, ya halatta shi ma.
Wal hadi.
Kan ka bai iddai, idan kuma yau kisa na kure ne, to in za a yi sulhin sa kamar sai da bashi ne. Ka san sai da bashi a babun buya da muka gama, in za a sai da bashi, kada a sai da dinare a karɓi da rahimu, kada a sai da rahimu a karɓi dinare, kada a karɓi dinare a karɓi urilla. Idan ka sai da dinare da dinare, kaga wannan aita an hana riba, riba falali ne. In kuma wannan ne ya ce fasu dainin fi dainin, ai mun hana cikin ba a wannan ko. To annan ma ba za a yi haka ba. In za a yi sulhin, ba dama a silin da dinare a karɓi da rahimu, ba dama da rahimu a karɓi dinare, ba dama da dinare a karɓi urilla, don ya zama fasu dainin fi dainin, bai halatta ba shi ma. Kamar yadda yake na ciniki za ka shi nan wurin.
Wala yamri ala aqilatihi.
To kuma yau shi sulhi ba shi ke ba canja kan akila. Mutum ne ya kashe wani da gangan, kuma wanda za su je su yi sulhi a biya da shi da akila. Idan ka kashe wanda gangan, da kai da akila za ku biya ko? Sai ka je ka samu wanda kai wa aka yi wa wanda yan uwa masu bin jinin, kai a cikin rabon ka sai kai sulhi za ka ba da wani abu, ka gane ko? To su ba ruwan akila, su mu ba ruwan mu, kai ka je kai sulhi ka, mun ba mu yarda da wani abin da kai ba. Wataƙil ya je ya sulhi zai ba da sama da haƙƙinsa ne, ai ka san su ce ba ruwan su, ce mu ba ruwan mu. Aha.
Ka aksihi.
Haka na idan ya kila suka je suka yi sulhi za su ba da wani abu a wajen wanda ya kisa, shi ma wanda ya laifin ya saba shi, ni ba ruwana, wannan kuka ga ganganci, ni ba haka zan yi ba, ya saba shi ban shiga ciki ba. Su sai su ba da nasu, shi kuma je na nasa daban.
Fa in afa.
To yau kuma idan mutumin da aka yi masa rauni kafin ya mutu sai ce na yafe maka.
Fa wasiyatu.
A to wannan wasiya yi, ka san wasiya kuma ta haura sulusi, kamar yayi wasiya ne.
Wa tadkhulul wasaya fihi.
Duk wasiyar da yi kuma can da yayi wasiya, to ta shiga cikin sulusun wannan diyar. In zama aka ce ai bai da komai ma sai wannan diyar, to iya wasiyar da ta shiga cikin sulusun wannan diyar ma.
Wa in ba'da sababiha.
Kai ko wasiyar bayan sababin, bayan an kashe shi, bayan an sare shi kafin ya mutu, ina yayi wasiyar, to wasiyar ta shiga kuma sai ce ya yafe, to wasiyarsa dai ta shiga cikin sulusun diyar nan da muka ce da aka ce wasiyar nan ta zama, aka ce yafe ta zama a cikin, ta zama wasiya ko? To abin da aka yi ma na sabon ai sai bayan an yi raunin ma ya wasiya ko, kamar ya ce a ba wani abu kaza, to wannan wasiyar ta shiga cikin wannan sulusun diyar.
Aw bi sulusihi.
Ko kuma yau mutum ne ya wasiya ya ce a baka sulusun dukiya ma kawai da farko, tun farko ya wasiya a ba da sulusun dukiya, to tun da yanzu gashi kuma ya yi wasiya ya ce ya yafe wanda ya kashe shi, to wannan sulusun dukiyar, sulusun ta shiga cikin diyar sulusun diyar nan, shi ita ma tana ciki, haka shi a ciki.
Aw bi shay'in.
Ko wani abu mu'ayyani sai a baka, doki sai a baka, ko wani gida sai a baka, shi ma wannan gidan kuɗin sa ya shiga cikin sulusun diyar.
Idza asha ba'daha.
Amma sai da uku, sai idan shi wanda aka yi raunin ya rayu bayan wasiyar, bayan jinayin, bayan laifin kai.
Ma Ma yumkinuhu at-taghyir.
Wanda zai inkanin ya ce na canza wannan wasiyar da na yi ta da, bai canza ba.
Falam yughayyir.
Bai canza ba, sai in ya rayu wannan gwargwadon aka ga da ya ga dama da ya ce na canza wasiyata, to bai yi din ba, to shine ake cewa za su shiga ciki.
Bi khilafil amd.
A ban da amdu, idan ko da gangan aka yi, to wannan ita wasiya ko ka ce ka yafe ba za ta shiga ba. Aka ce ah, to me yasa aka ce na kure ta shiga? Aka ce yawwa, ka san idan mutum ya ce da ya kashe ka da kure, ai kai ka san dama diya za a biya. Shi ko wanda ya kashe ka da gangan kisasi za a yi. Saboda haka idan yan uwa da kawa suka je sun yafe, ai sannan shi san da ya san an yi kisa, ko da ya ce yafe masa, bai san za a ce an yafe masa biya diya ba ne. Saboda haka bai san da ita ba. Amma shi ko wanda aka masa da kuskure, dama ya san daman diya za a yi, ba kisa akan mutum, shi sa ashe ya san da diya kenan. Ai an gane ko? Shi ko wannan wanda ya aka kashe da gangan, ai bai san da zancen cewa za a yi ya biya ba, ɗauka yake kisasi ma za a yi, ko da ya ce ya yafe masa ba ruwan mu nan. Sai dai amma gashi nan, sai dai
Illa an yunfiza baqatalahu.
Sai dai shi wani mutumin da ya ce ya yafan, dama an zartar da makasarsa ne. Da aka masa raunin bai ce bai sha bai magana ba, amma
Wa yaqbala warithahu ad-diyata.
Maga sai ce niyya za ka bani, kuma ga an ba da diyar.
Wa alima.
Kuma shi ya san ka bai magana ba, to in haka ne sai a ce wasiya mata shigo ciki.